Ya fassara abin da ya so ya fassara din ba. Allah madaukakin sarki ya ba mu dacewa. Suratul Ahqaf ita ce wato ainihin surar da za mu karanta kamar yadda wato ainihin muka yi magana, wanda Suratul Ahqaf ita ce ake cewa kamar hizb 10 a nan ƙasa, wanda mafi yawa dai Suratul Ahqaf sura ce wadda ta sha ko kuma ka ce sananniya ce sosai a wajen mu ɗalibai, musamman ma ɗalibai waɗanda suke ƙoƙari wajen hadda Alƙur'ani. Hizb 10 dai shine dai daga Suratul Ahqaf ake farawa, wanda Suratul Ahqaf ina ga ita ce, in ban manta ba, ita ce sura ta 46 a jerin surorin Alƙur'ani mai girma. Ita ce sura ta 46, wanda wannan sura mai albarka tana da ayoyi guda 35. Sannan bayan aya 35, surar tana da kalmomi guda 344. Sannan tana da haruffa, kamar yadda malamai na Alkur'ani suka ce, tana da haruffa guda 2545. Wannan shine abin da malamai na ƙididdiga suka tabbatar game da ita wannan wato ainihin sura ɗin, wanda malamai sun ce sura ce wadda an saukar da ita a Makka. Wannan ijma'i ne na malamai cewa Suratul Ahqaf makkiya ce, in banda wasu ayoyi da ba su wuce guda uku ba da aka yi saɓani akan cewa ayoyin 'yan Makka ne ko 'yan Madina ne. Amma ala ayyati hal, ita dai sura ɗungurungun ɗinta wato sura ce wadda take wato ainihin makkiya. Surar tana karantar da mu abin da ya shafi wato ainihin aqida tashin farko, mu san wane ne ake ce ma Allah, wa za mu bautata mawa, wane ne za mu kaɗaita wajen bauta. Mas'ala ta aqida shine abin da surar take karantar da mu. To kuma dama wannan galiban shine abin da surori makiya suka saba. Duk wanda ya san surorin makiya zai ga mafi yawa, ko dai mafi yawan abin da suke karantarwa, ko kuma dole sai ka samu, kamar yadda malamai suka ce, sai ka samu wani ɓangare na maganganu akan abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah madaukakin sarki. Saboda surori makiya a lokacin ka iya cewa sun sauka ne farko farkon musulunci. Da surar da aka ce ta sauka farko farkon musulunci, to akwai abin da ake so a musuluncin a fara yi kafin komai. Shi yasa ya zamanto musulunci tashin farko abin da ake so a fara da shi shine aqida. Bisa ga wannan ya zamanto duk surori makiya mafiya za ga sun fi karkata suna bayani ne dangane da abin da shafi matsaloli na wato ainihin aqida. Wannan shine ka'ida na surori makiya. Me yasa? Saboda a lokacin an zo an samu mutane suna cikin duhu na jahilci da kafirci da shirka. To tunda shirka ita ce suka saba da ita, to dole ne a rinka iya bakin ƙoƙari wajen yadda za a yi a tabbata cewa wato ainihin an wato ainihin kautar da su daga ita wannan wato ainihin aƙida ta shirka da kafirci da suka saba da ita. Kamar yadda na ambata, bisa ga wannan ne ya zamanto surori makiya suna damuwa da matsaloli na aƙida fiye da wato ainihin sauran matsaloli. Malam, yana da kyau sai ka karanta mana ayoyin ɗaya bayan ɗaya domin mu bi su na ita wannan sura ɗin, kamar yadda muka ambata, wadda take karantar da mu matsala ta aqida tashin farko kafin komai. Na.
بسم الله الرحمن الرحيم. حم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Na'am, wannan kamar yadda aka ji an ce hamim, sura ta fara da ɗaya daga cikin abin harufa waɗanda ake ce makuramin baki ko shine hamim, wanda su ne ake ce ma huruful muqatta'a. Su huruful muqatta'a wato wasu harufa ne waɗanda ka iya cewa ba wanda ya san fassara su sai wato ainihin Allah. Ba za mu tsawaita wajen bayani akan su ba, domin a gurare daban-daban mun yi bayani dangane da waɗannan wato ainihin harufa, da kuma abu ne wanda an saba ji. Amma dai a taƙaice waɗannan harufa harufa ne waɗanda babu wanda ya san wato ainihin fassara su sai Allah, wanda shi ne zancen da ya fi inganci daga wajen malamai. Saboda haka kamar yadda na ambata cewa hamim yana daga cikin waɗannan harufa da ake magana, waɗanda harufan suna nan da yawa. Daga ciki akwai abin da zaka same su wasu sun fara da harfa guda biyu, wasu sun fara da harfa wato ainihin guda uku, waɗansu kuma abin nan ba, waɗansu sun fara wato ainihin da harfa guda biyar, wasu kuma wato ainihin abin da yake wato ainihin ba haka ɗin ba.
Harfan kamar yadda wato ainihin malamai suka ce, wa'innan harfa ba su da me, ba su da wato ainihin fassara. Harfa ne waɗanda malamai waɗanda suka kai makura wajen ilimi, to mafi yawa suna mai da sanin su ga Allah madaukakin sarki, sanin haƙiƙanin wato ainihin fassara su. Ba sa wuce gona da iri da shishigi wajen fassara su. To wasu sukan fassara ɗin, wasu kuma sai su yi wasu dabaru. Ba za su ce dai za su fassara ba, amma za su yi musu dabarun yadda za su ba da wata ma'ana yadda wato ainihin za a fassara su. To duka da waɗancan da ke fassarawa ɗin ƙarar su fassara su, da wa'incan da suke musu dabaru ɗin, gaba ɗaya ba shine abin da ya fi ba. Abin da ya fi wa'innan harfa, yadda malamai magabata suke faɗa, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. To kai ma in ka zo ka ce haka, ka zauna lafiya. Allah shi ya san abin da yake nufi da haka. In kai wannan, ka zauna lafiya. Su wa'inda suke fassara su, zaka ji abin nan, wasu ma su wuce gona da iri, ka ji wani an ce ai suna Annabi Muhammad ne, irin Taha da makamantansu, wani ka ji an ce kaza. Duk wannan ba daidai ba ne ba. Ko kuma saboda babu wani nasi da ya tabbata na Alqur'ani ko kuma wani nasi na sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma su yi musu dabaru kamar yadda na ambata. Dabaru da suke yi shine wai sai su ɗauko wancan ɗaya daga cikin wancan harfa ɗin, kuramin abin harfa ɗin, sai su ɗauko wancan, su ɗauko wancan, su ɗauko wancan, sai su haɗa, sai su ce ai ya ba da wata ma'ana. Misali, kaga yanzu ga hamim a nan, ita ce muke akan ta. To wasu sai su ɗauko hamim, sai su ƙara da nun wal qalami wa ma yasturun. To sai su ɗauko nun ɗin, sai kuma su ɗauko alif lam ra. Wai idan sun haɗa, ka ga alif lam ra, ga hamim, ga nun, kaga ya sa maka ar-rahman. Babu wani nassi tabbatacce a ƙarƙashin wannan, babu wani nassi da ya wato ainihin halatta wa mutane cewa su fassara su kai tsaye, kamar yadda wasu zaka ji suna irin su alif lam mim, kaji an ce alifin sunan Allah ne, lamun sunan malaika Jibril, mimun sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To babu wani wanda ya ba su wannan damar. Ko kuma wato ainihin ta ɓangaren yin dabaru su haɗa su domin su ba da wata ma'ana. Duka dai malamai na Allah, malamai waɗanda suka ƙware, in suka zo sai su ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah ta'ala shi ya san abin da yake nufi da wato ainihin wa'annan harufa. Shine ma'anar hamim. Sai Allah ya ce tanzilul kitabi, wato saukar da wannan littafi to ya zo ne min Allah, daga Allah, al-azizi, wanda yake wato ainihin mabuwayi, sannan kuma alhakim, wanda yake kwararre wajen wato ainihin hikima. Tanzilul kitabi, ma'ana saukar da wannan littafi, wannan mubtada ne. Abinda ake nufi da alkitab a nan shine alqur'ani, idan yana daga cikin wato ainihin asma'ul qur'an ana ce mai alkitab. To shine Allah ce tanzilul kitabi, wato saukar da wannan littafi na alqur'ani to ya zo ne min Allah. Kaga wannan khabar shine khabar na mubtada din kenan. Dan haka ya zo ne min Allah, daga Allah, wanda shi Allah na al-azizi shine wanda yake mabuwayi, ma'ana mabuwayi a cikin mulkinsa. Allah ta'ala mabuwayi ne a cikin mulkinsa. Saboda buwaya ta Allah madaukakin sarki a cikin mulkinsa, ya zamanto ba wani abin da ya isa ya buwayi Allah madaukakin sarki, ba wani abin da ya isa ya gagara Allah. Shine ma'anar al-aziz, mabuwayi a cikin mulkinsa. Sannan al-hakim, wanda yake mai hikima a cikin wato ainihin aikinsa. Duk abin da Allah ta'ala ya yi, wato ainihin akwai hikimar da ta sa Allah madaukakin sarki ya aikata wannan. Don haka wannan sai ya zamanto wato ainihin Allah madaukakin sarki shi da kanshi ya faɗa cewa yana daga cikin wato ainihin, wato Allah madaukakin sarki yana daga cikin da za ka gane kowaye Allah, to ka sani shi Allah aziz ne. Bayan Allah aziz ne, sannan kuma hakim ne. Idan ya zamanto ga izza ga kuma hikima ta haɗu a guri ɗaya, to za a yi abin da ake so. Amma duk lokacin da ya zamanto ɗaya daga cikin wa'innan su ne kaɗai ake da su, to sai a samu matsala. Musamman ya zamanto akwai izza, in dai babu hikima, to sai a samu matsala. To shi Allah gaba ɗaya duka sifofin ya wato ani haɗa su. Allah al'azizu ne, sannan kuma wato ani alhakimu ne. Allah maɗaukacin sarki mabuwayi ne, sannan kuma wato ani mai hikima ne. Allah ta'ala duk abin da ya aikata, to akwai hikimar da ta hukunta Allah maɗaukacin sarki ya aikata wato ani wannan abu din. Sai Allah maɗaukacin sarki.
ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى والذين كفروا عما أنذروا معرضون.
Allah ya ce ma khalaqna as-samawati wal arda. Allah ya ce ba mu halicci sammai ba, wal arda, da ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da ƙasai din ba. Allah ya ce ba mu halicce su ba illa bil haqqi, sai da gaskiya. Allah ya ce mun halicce su ne da gaskiya, sannan wa ajalin musamma, da kuma wani ajali wanda aka ambata musu. Wallazina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirta, Amma unziru, dangane da abin da ake gargadantar da su, mu'riduna, wato ainihin suna bijirewa. Allah ta'ala sai ya ci gaba da bayani dangane da wato ainihin hikimar da yasa Allah ta'ala ya halitta. Tunda har mun gane wa ake ce ma Allah, mun gane wato ainihin matsayi na Allah, mun gane wato ainihin mamayewa na wato ainihin buwaya da iko na Allah madaukakin sarki, to wannan ya nuna cewa duk wata halitta da ka sani Allah ta'ala shi ta. To amma ya aka yi halittar? Me hikimar halittar? To daga cikin hikimar da Allah madaukakin sarki yake so ya nuna ma na cewa ya yi halitta dan ita shine Allah ya ce ma khalaqna as-samawati wal ard. Mu ɗin nan, inji Allah, ba mu halicci sammai ba. Allah shi kadai ne, amma sai ya ce ma khalaqana. Allah bai ce ma khalaqatu samawati ba, sai ya ce ma khalaqna. Me yasa? Wannan nunul azama ce. Allah yana nuna girman shi, Allah yana nuna me? Yana nuna wato ainihin matsayin shi ne. Sai ya ce ma khalaqna as-samawati wal arda. Allah ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin samman ba, illa bil haqqi, face mun halicce su ne halitta da gaskiya. Me yasa muka halicce su? Allah ya ce bil haqqi, mun halicce su ne dan gaskiya. Malamai suka ce wannan dan yayi nuni a bisa ikon Allah madaukakin sarki da kuma wato ainihin kadaito su a cikin mulkin sa. Sannan wa ajali musamma, da kuma wani ajali wanda yake ambatacce, wanda wato ainihin aka ambata, wanda in wannan ajalin ya zo kowa zai kare. Duka abubuwan da Allah ta'ala ya halitta, to gabaki ɗaya wato ainihin za su kare. Ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma. Allah ya ce wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta, amma unziru, dangane da abin da ake gargadantar da su, mu'riduna, suna masu bijirewa, ma'ana suna masu juya baya da shi, suna masu wasa da shi, ba sa yin wato ainihin imani da shi. Kenan malamai sai suka ce hikimar da yasa Allah madaukakin sarki ya wato ainihin kawo wannan ayar bayan ya nuna cewa shine saukar da littafi na Alkur'ani, to tun haka sakankan cewa ne Allah, ka sakankan cewa ake ce ma Allah, to yanzu abin da ake so ka ƙara sakankan cewa shine ka san wannan saman da kake hange da wannan ƙasar da kake a cikinta, to ka sani cewa Allah ta'ala shine wanda ya halice ta, babu wani wanda ya halice ta. Allah ta'ala bai yi haɗaka da wani a cikin halittar samman ba, ko kuma a ce wani ya halice samman daga wato ainihin ƙasar din. Bisa ga wannan sai malamai suka ce Allah yana so ya nuna ma zarcewa ikonsa na cewa saman nan tashi ce, sannan ƙasar, wannan ƙasar da kake cikinta ita ma wato ainihin tashi ce. Don haka baka isa ka zo ka ce wato ainihin ai akwai wani da yake da alaka da sammai da ƙasai ba. A'a, duk wanda gani a sama, duk wanda gani a ƙasa, ko ka ji labarin shi a sama ko ka ji labarin shi a ƙasa, to gabaki daidai mulki ne na Allah. Allah madaukakin sarki shi ke kula da wannan din. To shine Allah ya ce amma duk da wannan, wallazina kafaru, su kam kafirai, amma unziru, dangane da abin da ake gargadantar da su da shi, shine Alqur'ani, kamar yadda malamai suka ce, to mu'riduna, suna masu bijirewa. Duk ayoyin da za ka karanta musu na Alqur'ani su nuna musu Allah shi kadai ne, kuma shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, kai bil hasali ma shi ya saukar da Alqur'ani din, to duk yanda za ka yi da su, su dai waɗannan mutane ba za su me ba, ba za su wato ainihin bi abin da shi wannan Alqur'ani din ya ce ba. A nan malamai sai suka yi wata magana, suka ce Allah ta'ala ya ce ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. To me ake nufi da al haqq? Malamai sun tattauna da dangane da abin da ake ce ma al haqq. Allah da ya ce ba mu halicci sammai da kasai ba da abin da ke tsakanin su ba illa bil haqqi, sai dan gaskiya. To me ake ce ma gaskiya a nan? To da yawa malamai sun yi manganu akai, amma mafi abin da ya fi shahara daga cikin bayanan malamai shine abin da ake ce ma alhaq a nan shine al'ibada. Allah bai halicci sammai da kasai ba illa bil haqqi, ma'ana sai dan bauta Allah ya halicce su. Da haka Allah ya halicci sama ne, ya halicci ƙasa ne, da duk abin da ke tsakaninsu ne, dan me? Dan su bautata masa. Dan su bautata masa. Da yawa malamai abin da suka ce kenan. Wasu kuma suka ce a'a, da aka ce illa bil haqqi, sai wasu malamai suka ce a'a, sai dan a tsaye da gaskiya ake nufi. Ma'ana Allah ya halicci sammai da kasai suna cakuɗe da gaskiya ne dan me? Dan kuma a tsaye da gaskiya din. To amma cewa dan bauta din shine fi. Tare da cewa malamai na tafsiri sun ce ita alhaqqu a Qur'ani tana zuwa da ma'aunai da yawa. Da yawa zaka ji an ce alhaqqu alhaqqu a Qur'ani, to amma ba duk alhaqqun Qur'ani tana nihin abu ɗaya ba ne ba. Akwai inda idan Allah ta'ala ya ce alhaqqu a Qur'ani, to abin da yake nufi Allah karan kan shi, Allah ana ce mai alhaq. Shi yasa zaka ji in kana karanta littattafan tafsiri sai ka ji malaman tafsiri wani lokacin sun ce kama qala alhaqqu tabaraka wa ta'ala. Mamada a ce kama qala Allah, sai a ce kama qala alhaqqu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda gaskiya mai abin nan albarka, wanda albarka abin nan ta yawaita kuma ya tsarkaka ya ce.
Kaga mawadin a ce kama qala Allah, sai a ce kama qala al-haqq. Kenan Allah ta'ala ana ce mai gaskiya. Akwai idan Allah ya ce al-haqq a Qur'ani, to kan shi yake nufi. Ya za a yi mu gane wannan? Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul Hajj, ya ce zalika bi anna Allah huwa al-haq. Kaga Allah ce zalika, hakan ya faru ne bi anna Allah, domin cewa shi Allah huwa al-haq, shine al-haq. Kaga ayar a nan karar ta faɗi cewa Allah shine al-haq, wa annahu yuhyil mauta wa annahu ala kulli shay'in qadir. A wata ayar wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, wata ayar wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. A dai cikin suratul Hajj da kuma wato ainihin a cikin suratu Luqman. Ka dai kenan wato ainihin duka abin da ake so gane a nan, bawan Allah, shine yana cikin sunan Allah akan ce mai alhaqu. Shi yasa a Qur'ani wani wajen an ce alhaqu, to Allah shi ake nufi da alhaqu. Sai malamai suka ce akwai inda alhaqu tana zuwa da ma'anar wato Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, domin shi ma Allah ya siffanta shi da cewa shi kanshi alhaqu ne. Ina za mu gane wannan? A suratu Ali Imran Allah ya ce kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasul haqqun. Kaga aka ce wa shahidu me? Anna ar-rasul haqqun. Sun shaida cewa lalle manzon Allah haqqun, shi kanshi haqqun ne, ma'ana gaskiya ne. Kaga kina akwai inda an ce alhaqu, wa ake nufi? Shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai inda malamai suka ce idan an ce alhaqu, to ba annabin ake nufi ba. Abinda ake nufi da alhaqu, wasu malamai suka ce kalmar shahada ita ake nufi. Kalmar shahada ita ake nufi da alhaqu. Ina za mu gane wannan? A suratul Hajji Allah ya ce wato ainihin lahu da'watul haqq, suratul Ra'd kai. Allah ya ce lahu da'watul haqq, wato ga Allah da'watul haqq, kiran gaskiya yake. Da'watul haqq, malamai suka ce da'watul tauhid wal ikhlas, ma'ana da'awa, kira na aqida, kira na tauhidi, na kadaita Allah, to na Allah ne. To kaga da'watul haqq ana abin da ake nufi shine kalmar shahada, la ilaha illallah ta Allah ce. Shi yasa wasu malamai suka ce akwai inda an ce alhaqu, to abin da ake nufi shine me? Shine la ilaha illallah. Wasu malamai suka ce alhaqu, abin da ake nufi da alhaqu shine alqur'ani ba. Alqur'ani wasu malamai suka ce shi ake nufi da alhaq. Ta yaya za mu gane wannan? Sai suka ce Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin suratul An'am, Allah ya ce wa kazzaba bihi qaumuka wa huwa alhaq. Allah ya ce wa kazzaba bihi qaumuka, mutanenka sun karyata da alqur'ani, wa huwa alhaq, gashi shi alqur'ani shine alhaq, shine gaskiya. Wato ka dai ga yanzu ɗin nan Allah ya ce ma kan shi alhaq ne, annabi ma alhaq ne, kalmar shahada alhaq ce, sannan shi kanshi alqur'anin wato ani alhaq ne. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa malamai suka samu saɓani dangane da me ake nufi da haqqu a wannan ayar. Shin me ake nufi a cikin wayannan haqqu haqqu din da aka ambata? To zancen da yafi inganci na malamai shine ko dai zamanto alhaqqu al'ibada, ko kuma ya zamanto alhaqqu waccan aqidar kalma abin da aka ce lahu da'watul haqq, to shine ake nufi a nan. Ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah ce ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin sammai da kasai din ba, illa bil haqq. Allah ce mun halicce su ne ba dan ko ba, illa bil haqqi, sai dan gaskiya. Me gaskiyar? Shine ko dai dan ka ce ibada, ko kuma ka ce dan kadaita Allah madaukakin sarki. To ka kadaita Allah a me? A ibada. Kenan duk yana koma zuwa ga bautar. Ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Ba mu halicci sammai da kasai ba da abin da ke tsakanin su ba, illa bil haqqi. Allah ta'ala ya ce sai dan me? Sai dan gaskiya. Me gaskiya? Zancen da fi inganci shine sai dan kadaita Allah a cikin bauta. Ma'ana a ɗayanta Allah, waccan aqida ta shigo kenan, la ilaha illallah ta shigo da aka ce wato ani lahu da'watul haqq. To illa bil haqqi, sai dan kadaita Allah da bauta, sannan kuma wa ajalin musamma, da kuma wani ajali wanda wato ainihin aka ambata, dan ka gane cewa ita duniyar wato ba dawwama za ta yi ba. Duniyar nan da kake gani ya kai bawan Allah, to ana so ka gane cewa akwai sanda za a yi bata, akwai sanda za a yi bata. Shi yasa da ni da kai sai an yi lokacin da babu. Sannan duk wani karikitai da kake gani a duniyar sai an yi lokacin da me? Lokacin da babu wannan abu. Koma menene? Ashe ni da kai zaman mu lafiya shine mu bauta ma Allah yadda ya kamata. Tunda Allah ya ce saman da ƙasan da muke cikin su gaba ɗaya bai halicce su ba sai dan me? Sai dan bauta. To dan me ba za mu bauta ma Allah ba? Dan menene ba za mu kadaita Allah madaukakin sarki a cikin bauta ba? Domin malamai sun ce duk inda ka ji an magana bauta a Qur'ani, to abin da ake ne shine kadaita Allah da bautan. Ba wai ka bauta ma Allah ba, ka kadaita Allah a cikin bautan, ko a cikin bautar ka hada Allah da wani. Idan ka hada Allah da wani a cikin bautar, to baka bauta ba. Dole sai ka kadaita Allah madaukakin sarki a cikin bauta, shine illa bil haqqi din. Shi yasa akwai ayar tana da nazair a cikin Alqur'ani, akwai ayoyi da yawa wanda suka yi irin shigen wannan magana din. Misali, Allah ta'ala ya faɗa cewa wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma illa bil haqqi wa inna as-sa'ata la'atiya.
A cikin suratul Hijri ko Allah ce ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu ba. Allah ce illa bil haqqi, nan ma al haqqu ta zo sai dan gaskiya. Me gaskiya? Shine kadaita Allah madaukakin sarki da bauta a ciki. Ashe Allah ya halicci wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Kaga aka ce illa bil haqqi shigan wannan aikin. A wata ayar sai Allah ya hito ma karara da abin da bai so kai ba dan shi ya kawo ka duniya ba. Yace wa ma khalaqna samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fawailul lil ladina kafaru minan nar, a cikin suratu Sad. Allah ce ba mu halicci sammai da kasai da abin da ke tsakaninsu ba batila, haka nan dan banna. Ba haka nan kawai Allah ya rasa abin da zai ba yasa ya halicci sama da ƙasa. Ba haka nan kawai dan wasa haka nan Allah ya sa halicci sama ba. A'a, akwai abin da ya sa Allah ya halicci sama ba dan banna ba. Sai Allah ce zalika dhannu alladhina kafaru. Ka ɗauka cewa dan banna kaɗai haka nan Allah ya rasa abin da zai sa halicci sammai da ƙasai, wannan zaton kafirai ne. Duk mai imani ba wannan shine zaton shi ba game da halittar samai da ƙasai. Amma su kafirai wannan shine me? Wannan shine zaton su. Wata ayar sai ta ce wa ma khalaqna samawati wal arda ma bainahuma la'ibin. Ko Allah ce ba mu halicci sammai da ƙasai da abin da ke tsakanin su ba la'ibina dan wasa. Allah ba dan wasa ya halicci sammai da ƙasai ba. Har ma a wata aya yake cewa me? Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilina, a suratul Anbiya. Allah ya ce inda har mun so mu riki wasa, da wa akwai wani wasa da muke da buƙatar shi yasa za mu halicci sama da ƙasa, wallahi Allah ya ce lattakhaznahu min ladunna, da tun a wajen mu can za mu riki wasan, ba ku za mu ce ku zo ku yi mana wasa ba. In Allah wasa yake so, wallahi mu ba mu kai matsayin da za mu yi Allah wasa ba. Shi Allah zai halicci wanda za su yi wasan, in kunna fa'ilin, inda ma za mu aikata haka din. To amma da yake Allah bai halicci saman da ƙasan da mu da ke tsakanin sama da ƙasa bai halicce mu dan wasa ba, shi yasa Allah ta'ala bai son wasan, shi yasa Allah bai riki wasan ba. Inda Allah na son wasa, mu ɗin nan ba mu kai matsayin mu mai wasa ba, ba mu kai matsayin da za mu yi wasa mu burge Allah ba. Shi yasa yanzu kalli bauta, ita ce aka turo mu dan ita, amma ita bautan ma da aka turo mu dan ita, Allah ta'ala da ya tashi saboda bautan mu bai damu da ita ba, sai da me? Sai da ya halicci mala'ikun da suke bautata masa bauta wadda ta dace. Hadisi ingantacce, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa me? Baitul Ma'mur. Yace na je Baitul Ma'mur sai na samu Baitul Ma'mur kullum mala'iku 70,000 suke shiga cikin Baitul Ma'mur suna bauta ma Allah madaukakin sarki. Kuma kullum fa, kuma idan suka shiga suka hita har abada ba za su sake dawo ba, gobe su Allah zai halitta su shiga. To inda ya zamanto kullum mala'iku 70,000 za su shiga su bauta ma Allah Baitul Ma'mur, kuma in suka shiga suka bautan nan yau, to har abada ba su ƙara dawowa. To me Allah zai da bautan mu? Mu Allah ya ce mu yi bautar saboda me? Liyabluwakum ɗin nan dai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kamar yadda Allah ta'ala ya ambata a cikin suratul Mulk da kuma suratul Hud. Allah ya haka ne dan ya jarraba mu ya ga wane ne fi kyawun aiki. Jarrabawa ce kawai. In kai bautar, to daga ƙarshe alkhairin zai dawo wajen ka ne. Kai dai duk yadda zaka yi ba za ka iya kaiwa yin bauta yadda Allah yake so ba, mu isa mi ba. Amma idan ka jarraba kai, Allah ta'ala sai ya taimake ka da taimakon shi, kamar yadda hadisi ya tabbata, innahu lan yunji ahadun minkum amaluhu, a wata ruwa kuma lan yunji ahadun minkum bi amalihi. Babu wani ɗaya da zai iya tsira daga cikin ku da aikinsa. Sahabbai suka ce wala anta ya Rasulullah, annabi har kai? Annabi ya ce wala ana illa an yataghammadani Allah bi rahmatin min. Hanni ban isa aiki na ya tsiratar da ni ba sai in Allah ya ga dama ya lulluɓe da rahmarsa. Amma me ake so mu yi aikin? Ko ya dai aikin ka yi shi, idan kai aikin ko ya yake, to shi kuma Allah madaukakin sarki sai ma gamdakatar, ya ga kayi ƙoƙari amma baka iya kaiwa, sai Allah ya ce to bara in kai ka da rahmata. Ina fata an gane. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa bai halicce mu ba wato anin dan me? Dan wasa. Ya halicce mu ne bil haqqi, kamar yadda ya faɗa wannan ayar. Ya halicce mu ne dan bauta, dan bauta, kamar yadda aya wadda take sananna duk mun santa, da Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Su wancan ayoyi duk da muka kawo da ita wannan ayar da muke kanta, kaga a dunkule ta hada sama da ƙasa da mu da ke tsakanin sama da ƙasa. Amma ita wannan da aka tashi mu sai aka yi magana da mu, sai aka ce to wa ma khalaqatul jinna wal ins, ai mu ne wanda muke tsakanin samai da ƙasa. Allah ce to bai halicci aljani ba da mutum, jinsi na aljani da jinsin mutum Allah bai halicce su ba illa liya'budun, sai dan su kadaita ni wajen bauta. Haka malamai suka ce illa liyuwahhidun, sai dan su kadaita ni wajen bauta. Ashe makasudin halitta ta ni da kai bawan Allah da aljanu duk da suke jin mu shine me? Dan mu kadaita Allah madaukakin sarki cikin me? Cikin wato ainihin bauta. Wannan shine dalilin da yasa Allah ta'ala ya halicce mu. Shi yasa al-Imam an-Nawawi, Allah ta'ala ya ƙara jin kansa ya gafarta masa, yasa aljanna ce makoman mu da shi. Da yaso sai yake magana bayan ya kawo wannan aya, sai ya ce wa hadha tasrihun bi annahum khuliqu lil ibada. Yace kaga wannan ƙarara yake fili, Ayar tana abin fayyacewa, tana bayyana ƙarara cewa su fa mutane an halicce su dan bauta. Fa haqqa alaihim al-i'tina bima khuliqu la, dan haka wajibi ne akan su su kula da abin da aka halicce su da shi. A cikin kai bawan Allah, an halicce mu dan bauta. To me ya zama tilas a gare mu shine mu dage mu kula da wannan abin da aka halicce mu dan me? Dan wato ani shi shine me? Shine bauta. Allah ta'ala ce wa ma abana me ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma illa bil haqq. Allah ta'ala ya ce ba mu halicci sammai da kassai ba da abin da ke tsakanin su ba illa bil haqqi, sai dan gaskiya, ma'ana sai dan su bautata mana mu kadai, inji Allah. Sannan wa ajalin musamma, da kuma wani ajali wanda aka ambata, wanda idan wannan ajalin ya kai, to lalle wato ainihin sammai da kassai din da kuma ma bainahuma din, abin da ke tsakanin sammai da kasai din, duk karewa zabi. Wannan saman da kake gani akwai lokacin da za a yi bata. Wannan ƙasar da kake gani akwai lokacin da za a yi bata. Akwai lokacin da Allah ya riga gindaya musu, da lokacin yayi Allah ta'ala zai rusa su gaba ɗaya. Komai sai ya abin sai ya zama babu shi. Ita dai dama saman ƙarar Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa ita saman wato ainihin za a abin farko dai tukunna ma wato ainihin za a nannaɗe ta ne. Haka Allah ta'ala ya ambata a cikin suratul Anbiya: yawma natwi samaa ka tayyi sijilli lil kutub. Ranar da za mu wato ainihin nannaɗe sama kamar yadda ka san wato ainihin abin da marubuci yana me, yana wato ainihin nannaɗe takarda, yadda ka san ana nannaɗe takarda, to haka za a nannaɗe wannan wato ainihin sama din, haka za a naɗe ta. Ƙasan ma kuma Allah ya ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar, cikin suratul Ibrahim. Allah ya ce ranar da za a canza wannan ƙasar, wannan ƙasar da kake gani canza ta za a yi. Ita ma saman gaba ɗaya sai an abin sai an canza ta, za a canza ta. Har ya zamanto Aisha, Allah ya kara mata yarda, ta tambayi manzon Allah ce fa aina yakunu nasu yawma idhin? Ah, to annabi, idan an yaka to su mutane suna ina? An ce an cire sama an nannaɗe ta, ƙasa ma an abin an nannaɗe ta kamar yadda ya tabbata, ita ma za a kwashe ta gaba ɗaya a cire ta. To fa aina yakunu nasu yawma idhin, ina mutane suke? Sai annabi ya ce hum alal jisr, wato mutane a lokacin suna akan wato ainihin sirati. Duk sanda mutane suna akan sirati, a lokacin za a canza sama, a canza ne, a canza wato ainihin ƙasa. Kenan me nake so a gane anan? A gane cewa da sama da ƙasa akwai lokacin da za su ƙare. To in sama da ƙasa sun ƙare, to ina ga mu da muke ma bainahuma, mu da muke tsakanin sama da ƙasa din, mu ne muka fi cancanta mu ƙare. Wanda ayoyi sun buga ƙirga ga suna a Qur'ani, duk inda ka shiga, duk inda kake karatu Alqur'ani, sai ka ci karo da ayat da ta ce duka sai an nemi mu an rasa. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, a suratul Rahman. Allah ce duk abin da ke kan bayan ƙasar nan, ke kan abin wannan doron duniyar nan, fan, sai ya ƙare. Koma menene kuwa? Abin da zai saura kawai shine wato ainihin zatin Allah madaukakin sarki. A wata ayar Allah ya ce kullu shay'in halikun illa wajha. Komai da ka sani, an ce shay'in, an kawo shi da kira, don haka koma menene sai ya ƙare, zatin Allah ne kadai zai saura. Babu wani wanda ba zai bar duniyar nan ba, mutane, aljanu, mala'iku, duk wata halitta ta Allah sai Allah madaukakin sarki ya tafiyar da ita, sai an yi lokacin da Allah kaɗai. Har mala'ika mutuwa shine dai uga sarkin ɗaukar rai, duk ya gama ɗaukar rai ɗin gaba ɗaya, ɗauki ran kowa, sai an zo lokacin da shi ma za a ce to kai ma kawo ranka da kanka. Shi da kanshi ɗin sai ya mutu. To idan har mala'ikan mutuwa sai ya mutu, to wane ne cikin mu zai ce wato wani ba zai mutu ba? Kowa sai ya mutu. Shine ma'anar wa ajalin musamma ɗin, wani ɗan ajali da aka ambata mana. Kuma ya ku bayan Allah, ana magana cewa ajali da aka ambata, ajali da aka ambata, ajali da aka ambata. Ni da kai ba wanda yake da tabbacin wai ajalin nan nashi yana da tsawo ko bai da tsawo. Ni yanzu da na kai adadin yan shekarun nan nawa, to ni din dole in gode ma Allah ta'ala, saboda ai ba tsarawa muka yi da Allah cewa zan kawo yanzu ba, kuma na kawo. To ballantana wanda suka ɗara. Me yasa wani kana gani mutuwar zuwa take ta same shi yana me, yana wato ani dan ƙarami, wani ta same shi ma ana shayar da shi, wani ma mutuwar idan Allah ya bata umarni yana cikin ciki za ta je ta same shi ta ce to hidi ka hito ba rai. Amma mu gashi har yanzu mun kawo kamar yanzu haka muke yin abin da wato ani muka so mi. To ashe mu ɗin nan da muke gani tana iya yiwa ajalinmu ne wato ani ya kusa, tana yiwa ajalinmu ya kusa. Ko ba komai daɗewar da kai Allah madaukakin sarki ba ƙaramin hanzari ya baka ba. To tun har mutuwa tana ɗaukar jariri da ma wanda bai fito ba, to ina gani da na kai adadin yanzu na mallake hankali na, ni da ire-ire na, ballantana kuma inda suke su dattawa ne, sun ga shekarun jiya, sun ga jiya, ga yau suna gani. Kenan Dole wannan ya nuna maka cewa bawan Allah kana fa ƙara kusanta ajalinka. Tunda Allah ya ce wa ajalin musamma, ko mu muna cikin ma bainahuma ɗin nan. Akwai ajalin da aka ambata. Wallahi ajalin yana yi, Allah ta'ala ba zai jinkirta mana ba. Ajalin yana yi, Allah ba zai jinkirta mana ba. Yanzu nan ni ɗin nan gani nan ina ganin kaina, sannan al'umma kowa na ganin kanshi. Kenan a wannan yanayin babu wanda ya isa a cikin mu ya ce ai yau abin da shi yana da sauran shekara kaza, yana da sauran kwanuka kaza, ba wanda ya sani. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ɓoye mana mutuwar. Yau da a ce an bayyana mana lokacin da za mu mutu, to wasu suna ganin da da sauƙi, wasu kuma suna ganin cewa ɓoyewan ma rahama ne. Wasu abin da suke cewa kenan, ɓoyewan ma rahama ne, saboda in lokacin ya kusa zaka yi ta tada hankalinka, amma rahama ne wasu. To amma misali kaddara a ce yau da an bayyana mana lokacin da za mu mutu, a sai Allah ya ɓoye. Kilan Allah ya bayyana maka ga cewa saura wata ɗaya ka mutu, to daga lokacin ba ka ƙara jin daɗin duniya ma, ƙoƙari za ka koma zuwa ga Allah. To amma an ɓoye mana, wannan ma wata jarrabawa ce. Yanzu nan kila ni ɗin nan da nake wannan karatun, gobe kana jin labarin an ce na mutu. Cikin masu sauraro na kila ka ji an ce wani gobe ya mutu. To me wannan yake karantar da mu, jama'a? Wannan yana karantar da mu wani karatu boyayye na cewa me? Duk wani aikin alkhairi da ya kamata mu yi, sauri mu gabatar da shi, saboda mu san yaushe mutuwa za ta zo mana. Ga wani muna ta yawo ne, a ba mu sani ba. Yanzu haka kila gawa ce ta abin gawa ce take yawo, amma baka sani ba. Kana nan kana wani abin nan, kana plan na shekara 10 nan gaba, ko shekara 50, ko shekara wani ma wai plan yake na shekara. Yanzu ba yayi shekara, wani zaka same shi yayi shekara 40, amma kuma haka yana plan din shekara abin nan 50 nan gaba ko 60 nan gaba, saboda bai san wa ake ce mutuwa ba. Malam, kullun ƙara kusanta kake da mutuwa. Matukar dare zai zo yini ya zo, to baka da sauran zaman lafiya. In dai dare zai zo yini ya zo, to baka da sauran zaman lafiya, saboda dare da yini da kake gani babu abin da ke cinye maka abin nan rayuwa kamar su. Kullun ƙara kusanta kake da kabari. Ashe wanda yake ƙara kusanta da kabari, shi me ya kamata gare shi ne? Maza maza ya bauta ma Allah, yayi aiki tukuru wajen bauta Allah. Kada ya kuskura ya wasa, kada ya kuskura ya zauna yana jiran cewa sai nan gaba, sai nan gaba. Ka san wani shi yanzu yana ne yana jin wannan karatun, yana ne yana cewa to ai ko mun ji, za mu gyara, in Allah ya da nan gaba za mu yi kaza. Ka zauna ka yi da Allah cewa za ka yi nan gaba? Ni da ku ba wanda ya san cewa zai kai nan gaba. Ashe tun da ba mu san cewa za mu kai nan gaba ba, me yake haƙƙi a kaina, me yake wajibi a kaina? In maza maza in yi aiki na alkhairi, in maza maza in yi abin da ya kamata, kada mutuwa ta zo min ina me ina da na sani. Kisa zaka ji magabata bayin Allah na ƙwarai suna cewa ba za su taɓa yadda su adana wani aiki na alkhairi da suka san za su yi ba, wai su ce za su adana shi don gobe, saboda sun san in yau su ne to ba dole ne gobe kuma ya zama to su ba ne ba. Za ka zauna ka shirya wani aikin da za ka yi na alkhairi gobe ko jibi, Allah ya ce yau za ka mutu. Kana iya ka mutu, wa'inda ka bari kila magadanka ba dole ne su zartar da wannan aikin ba. To me kake tsammani a lokacin da wato ani kai maka ka asara? Shi yasa duk aiki alkhairi maza ka gaggauta ka yi shi. Me yasa? Saboda akwai ajalin musamman. Kowa da gani akwai wani ajali da wato ani aka ambata mai. Malamai suka ce abin da ke hido mana da wannan karara shine ayoyi da Allah yake cewa likulli ummatin ajal, wa likulli ummatin ajal. Kowace al'umma da gani tana da wani ajali da aka ambata mata. Likulli ajalin kitab, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Duk wani ajali da ka gani akwai iya inda aka rubuta cewa da ya kai shi kenan an gama. Duk wani wanda yake numfasa a duniyar nan yana da iya inda zai tsaya. Kuma duk kiyama da kake ji ana ta cewa an je kiyama, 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 malamai suka ce me? Man mata faqad qamat qiyamatu. Duk wanda ya mutu to shi kiyama shi ta tsaya. Kada ka ɗauka cewa kiyama akwai saura, ai kaza kaza, ai yanzu mun je mutum ya mutu an rufe shi kaza, kiyama nan gaba. A'a, an ka ji ana kiyama kiyama, mu da muke da rai mu ne ake magana kiyama. Shi wanda ya mutu ba mata faqad qamat qiyamatu. Haka Usaimin ya ce rahmatullahi alaihi, babban malami Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin ya ce malamai suna faɗan haka, suna cewa man mata faqad qamat qiyamatu a cikin Sharh al-Aqida al-Wasitiyya. Duk wanda ya mutu to kiyama shi ta riga ta me? Ta riga ta tsaya. Ashe yanzu nan in yanzu na faɗi na mutu nan, kiyama ta ta tsaya. Duk wannan kiyama da kake ji ana cewa kiyama kiyama kiyama, kiyamar shi ne ka mutu. Saboda in ka riga ka mutu, duk abubuwa na kiyaman za su fara tunkaro ka can a cikin kabari. Kamar yadda hadisin Sayyidina Usman ya ambata, innal qabra awwalu manazil al-akhirah. Kabari shine masaukin farko na lahira, shine masaukin farko na kiyama da ake magana. Fa in naja minhu al-abd, idan bawa ya tsira daga bala'in kabari, fama ba'dahu aisar, abin da zai biyo baya fi sauƙi. Wa man lam yanju min, duk wanda bai tsira daga bala'in kabari ba, fama ba'dahu ashaddu min, abin da zai biyo bayan kabarin yafi bala'i. Da haka a cikin kabari ne zaka yanke ma kanka hukunci wai kai mutumin kirki ne ko mutumin banza. Duk a cikin kabari zaka gane wannan. Ashe dai bayan Allah, tunda Allah ya ce ya halice mu dan me? Dan bauta. To.
Kamata ya bautan nan mu tunkare ta, ya zama to ita muke. Amma kuma aka san abin da mafi yawan mutane suke, wallahi mafi yawan mu damu da bautar ba. Bautar ita ya kamata mu tunkara, amma mu damu da ita ba. Ya ku bayan Allah, yanzu in ka kalli halayyar rayuwarmu a wannan yanayin, za ga cewa ibada da Allah ya ce dan ita ya halice mu, to mafiya ita muka maida baya, ita muka maida baya. Wanda ita ya kamata, shi Allah cewa idan ita ya halice mu, to in aka ce dan ibada aka halice ni da kai, ashe me ya kamata? Ibadar ya kamata in tinkara. Duk wani abin da zai biyo baya zan aje shi ne just as a phonics kawai. Wannan kamar wani yaƙi jahilci ne, za a ɗan raba shi, rabawa za a yi. Duk abin da ba ibadar ba, to raba shi ake. Ibadar ita kaɗai ce bai zan tinkara. Amma sai muka canza abin. Mu za ga duniya ita muka tinkara, ibada ita muke rabawa. Haka karatu yake. Ibada muna raba ta, amma duniya ita muka tinkara. Mamadin mu tinkari bauta, duniya mu raba ta. Ka kalli a cikin suratul Qasas. Na a cikin suratul Qasas, ka kalli da ana maganar wato ane tarihin Qarun da ake ta magana, Qaruna kaza, Qaruna kaza, mai kuɗi da wasu abin da ake cewa dan Qaruna ko. To Qarun, ka je ka binciki tarihin shi. Duk da aka yi magana da waye da ya zo yana takama, yana gani yana da wadata, yana da dukiya, yana da kaza, fa kharaja ala qaumi fi zinati, ya hito cikin mutanensa a kwalliya, ya ci ado, ya yi kwalliya. To akwai malamai, ka san malamai idan aka more da lafiyayyun malamai waɗanda bautar Allah ne a gaban su, malaman Allah, ba abin malamai Allah, malamai ko magada annabawa, ba malamai magada annan ba, abin annan baya ba, kamar yadda Malam Abubakar Imam Ikare yake cewa. Azan Malam Ikare yake cewa malamai kala biyu ne: akwai malamai magada annabawa, akwai malamai magada arnan baya. To malamai magada annabawa su duk inda suke alkhairi ne a cikin al'umma. Da ƙaru da ya hito cikin takamashi, su 'yan duniya, qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya, 'yan duniya cewa suka ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma a ce ma za a ba mu irin abin da aka bai wa Qarun, innahu lazu hazzin azim, kai Qaruna ma abocin rabo ne mai girma, shi kam ya more dan abin Qaruna. Wa qala alladhina utul ilma, ashe malamai suna gurin, ma abota ilimi sai suka ce wailakum, kai can ku, kai can ku, thawabullahi khairul liman amana wa amila salihan. Ai ladar da za ku samu ta Allah ita tafi alkhairi ga wanda ya imani ya aikata aiki na ƙwarai. Amma ba kowa ke haɗuwa da wannan ba sai masu haƙuri. Ala ayyata dai daga ciki kaza kaza. To ko kuma wannan na tsallake. Farko dai abin nan mahallin shahid a cikin kisar shine da malaman nan mutanen sa suka zo suna mai nasiha, iz qala lahu qaumuhu la tafrah. Mutanen suka ce masa kada kai alfahari, kada ka rinka takama mana dan kaga Allah ya baka dukiya, domin inna Allah la yuhibbul farihin, Allah bai san da mai takama. Sai suke ce masa me? Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Kaga wannan dukiyar da Allah ya baka, eh, to nemi gidan lahira da ita. Ba Allah ya baka dukiya ba? Eh, to wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi gidan lahira da dukiyar da Allah ya baka. Domin ka'ida duk wanda Allah ya ba wadata, to Allah ya bashi hanyar shiga aljanna ne sai shi ya gabe su. Ba wani hanya ta shiga aljanna a duniyar nan kamar hanya mai kamar kuɗi. In kana da kuɗi, to Allah ya baka lafiya hanya. Duk in kaga mai kuɗi bai shiga aljanna ba, wallahi shi ga dama bai so ni dama. Amma Allah ya baka hanya mai sauƙi ta shiga aljanna. Me yasa muka ce haka? Ka je ka bincike sahabban manzo Allah mafi yawa, yanzu sai na Usman da me shiga aljanna? Ai da kuɗi ya shiga. Duk mabiya zaka kuɗin suka ba da. Sai na Abubakar, wanda manzo Allah bai da kama sai na Abubakar. Amma me yake cewa? Ma nafa'ani malu mri'in ma nafa'ani malu Abi Bakar. Dukiyar wani mutum ba taɓa amfana ta ba irin yadda dukiyar Abubakar ta amfani. Bisa ga wannan ya zama tuna kudda kuddan manzo Allah, manzo Allah bai da kama sai na Abubakar. Sai na Umar shi ma dukiyar shi rinka ba da. Akwai lokacin da sai da abin da ya mallaka gaba ɗaya ya raba biyu, ya ba manzo Allah, ya ce ga nan musulunci ya kara ɗauka. To uwa uwa Sayyidina Usman, shi duk abin da annabi ya ce ayi sai yayi. Za a zo abin da ya zama to za a je wajen yaƙi, me yayi? Sayyidina Usman zuwa yayi ya ba da, sai da ya ba da raƙuma 900 da abincin raƙuman da takubbansu da abincin wa'inda za su hau yaƙin su je su dawo da abincin da za su bari mai iyalinsu da abincin dabbobin. Raƙuma 900. Raƙuma 900, ka auna su yanzu kamar mene? Manyan ababen hawa a lokacin fa ibada dan aje yaƙi. Me kake tsammani kai ma yanzu kana da wadata ka sayi motoci dan aje wa'azi, ka ce in za a je wa'azi za a je musuluntar da maguzawa, tunda ka sana da su. Aikin alkhairi ne ba ƙarami ba. To sai na Usman abin da yake nan, aka zo kuma rijiya abin bin Ruma, aka ce ya wannan rijiyar? Annabi ya ce duk wanda ya siye ta to lalle abin da zai abin zai wato ainihin makwataki na aljanna. Sai na Usman ya siya, da yayi kyautar da ta kai kyauta, annabi ya ce cewa yayi daga yau ma darra ma fa'ala Usman ba'da yau, daga yau duk abin da Usman zai je yayi abin ba zai cutar da shi ba sai ya ta aljanna. Me yasa? Saboda da dukiya, dukiya.
Shi yasa su ma wa'innan bayan Allah suke ma Qarun nasiha, ka nemi gidan lahira shine aljanna da wannan dukiyar da Allah ya baka. Sai suka ce me? Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Amma kada ka manta da rabanka na duniya. Ba a ce a duniya ka wahala ba, ba a ce a duniya ka ji daɗi ba. Kenan a shahid a cikin wannan kisa shine me? Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka manta da duniya. Me nake nufi a nan? Ashe lahira ita ake so ka tunkara, duniya ba kada ka manta da ita ake cewa. Ma'ana ita ma dai ka dan ji daɗin ka, kar ka manta da ita, amma ka tunkari me? Ka tunkari lahira. To amma mabiya kamar yadda na ambata, mu mun canza. An halicce mu ne dan bauta ma Allah mu tunkari lahira. To ya zama to bauta Allah yanzu raba ta muke yi, duniya ita muka tunkara. Shi za ga yanzu ya muke, za ka babu karanta Qur'ani sai sanda ba mu da aikin yi, ba mu zama wajen karatu sai sanda ba mu da aikin yi, ba mu zuwa abin nan sallah da wuri sai sanda ba mu da aikin yi. Amma fa duk in muna da ayyukan yi duk ba za mu je ba. Bayan kuma an ce dan wannan aka halice mu. Kenan wannan ya nuna cewa muna raba addinin ne, ita ibadar raba ta muke, duniya ita muka tasa. Mamadin mu abin nan mu tunkari addinin da ibadar ita za mu tunkara, duniya ko mu raba ta. Haka ya kamata mu zamanto. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Allah ta'ala yake cewa wa ajalin musamma. Kaga duk wannan karatun, wallazina kafaru, waɗanda suka kafirta, amma unziru, dangane da abin da ake gargadantar da su na Alqur'ani, duk wa'innan ayoyi da kaji ana ta kawowa da sunna da hadisan manzon Allah, to su mu'riduna, bijirewa suke. Su suna kauda kai, suna nuna cewa ina, duk yanda zaka ta kawo musu ayoyin kai tai kai tai, ba za su gane ba, bijirewa suke tai. Me yasa suke bijirewa, ba sa wato ainihin karɓar wa'azin? Saboda ka'idar kalmar Allah ta riga ta tabbata akan su cewa za su tabbata ne a cikin me? A cikin bata. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Haka suratu Yunus ta ambata. Waɗanda kalmar ubangijin ka ta riga ta tabbata akan cewa halakaku ne, yan wuta ne, ba za su taɓa yin imani. Duk irin ayar da za ta zo musu ba za su yi imani ba, ba za su taɓa yin imani ba. To shi yasa ya zamanto duk sanda za a yi ta jawo musu ayoyin Allah ce mu'riduna, suna wasu abin suna masu wato ainihin bijirewa. Sai Allah ce:
قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم إن كنتم صادقين.
Ce qul, annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su, ara'aytum, ku bani labarin, ma tad'una min dunillah, waɗannan da kuke kira, bi ma'ana kuke bautata ma kuma bayan Allah. Aruni, ku nuna min, ma za khalaqu min al-ard, a ƙasan nan, ban ƙasan nan me suka halitta da kuke bauta musu? Me suka halitta? In babu, to am lahum shirkun fis samawat, koko suna da wani tarayya da suka yi ne a sammai, ma'ana suna da wani haɗaka da suka yi da Allah wajen halittar sammai. Ituni bi kitabin min qabli hadha, ku zo min da wani littafi wanda ya zo kafin Alqur'ani, wanda shi a cikin shi ne aka nuna muku cewa wa'annan sun cancanci abota musu. Ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin, ko ku zo min da wani gurabu na ilimi, wani ilimi da aka keɓance ku da shi ko aka keɓanci wasu da shi, wanda a ciki aka nuna cewa a iya haɗa Allah maɗaukacin sarki da wani. In kuntum sadiqina, idan har kun kasance ku masu gaskiya ne a cikin da'awar da kuke na cewa ai wannan bautar da kuke ba matsala ba ne, ba laifi ba ne ba. Na'am, wannan aya ita ce aya ta huɗu a cikin wannan sura. Allah ya ce qul, annabi ka ce musu, ara'aytum, ma'ana ai akhbiruni, ku bani labarin, ma tad'una min dunillah, abin nan da kuke kira koma bayan Allah. Kun ga a waccan ayar ta abin nan addu'a da ake magana a nan shine ibada ake ne, ma tad'una ai ma ta'buduna min dunillah, ababan nan da kuke bautata ma koma bayan Allah na gumaka. To aruni, malamai suka ce ne ko aljani ne ko mala'ika ne ko annabi ne. Yanzu zai iya nuna ma ya ce ai ƙasar nan ma ni na halicce ta, zai ce ma wannan bishiyar ni na halicce ta, wannan kaza, saboda duk me, duk muna rayuwa a cikin ta. To amma ai bai isa ya ce wai shi ya halicci wata ba, bai isa ba. Bai isa ya ce shi ya halicci rana, bai isa ya ce ya halicci wani abu na a sama ba. Aka ce me yasa? Sai suka ce domin in ya ce ma shi ya halicci wani abu a sama, to ka'ida ce ta wanda ya mallaki abu bai tafiya wannan abin ya bashi ya ce ba ruwan shi da shi. Bayan da za a yi shi ya halicci rana. Da za mu iya fahimta a cikin ayar kafin wato an wuce aya ta gaba. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Sai dai a yi ta haƙuri da yanayin tafsirin da za a gani tafsiri ne kusan bayan da aka saba ba. Wasu abubuwan dole za su canza, lura da yanayin yadda abubuwa suka canza da kuma halin da ƙasa take ciki. Allah muna roƙonka, Allah madaukakin sarki ka kare mu, Sauki a cikin wannan ƙasa. Allah, muna roƙe Allah ka wato ainihin zaunar da mu lafiya. Allah, duk abin da ba mu iyawa, Allah ka iya mana. Albarkacin wannan karatu da muka yi, Allah muna roƙe Allah ka biya mana bukatun mu na bayyana da bayyana alkhairi, na sharri kuma Allah ka canza mana da fi alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka ka sa ƙarshen magana mu ta zanto la ilaha illallah. Allah ka sa ƙarshen gurin za mu yi zanto aljanna firdausi, da mu da iyayenmu da malamanmu da kakanninmu. Ya Allah, ka zauna da Najeriya lafiya, kawo mana sauƙin waɗannan matsaloli. Allah muna roƙe Allah ka taimake mu, ka taimaki malamanmu da iyayenmu. Ya Allah, ka wato ani ƙara haɓaka al'amuranmu na addinin musulunci. Allah ka kiyaye mu daga wato ani dukkanin sharri. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.